Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abun mamaki baya ƙarewa, amma ku biyo mu cikin bidiyon nan domin gani da ido abin da yake faruwa.
Abubakar Bala. To jama'a masu bibiyan mu, wannan da kuke ganin sunan shi Abubakar Bala, a mazaunin jihar Kaduna ne, ba ƙaramin azzalumin mugun ɓarawon mutum ba ne. Babban abin da ya fi ƙwarewa shine idan ya je gidan sai da motoci yana so ya sata musu motoci, abin da yake sai ya sa kuɗi ya haɗa su da omo cikin envelope haka ko cikin wata jaka, ko ya ɗauki wani ya je da shi, shi ma wancan ɗin sai ya daza mashi sharri, irin ya nuna cewa yi sallah bari in ɗana mota in je in dawo, ko ya je gidan mota a bashi mota, daga zuwa a yi gwajin mota ya tura mai mota ko ya mashi wayo ya saka cikin mota ya gudu. Wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Abubakar Bala ya yi gidan yari bai san iyakaci ba, motocin ma da ya sata bai ma san iyakaci ba. Wannan motar da kuke gani ita ce ya sato daga Kano ya zo da ita garin Kaduna, Allah ya sa ya shiga hannun jami'an tsaro. To bari mu ji yadda muka zanta da shi.
Eh, wannan na je na samu wasu masu sai da mota. Ce musu ina son mota zan saya. Sai suka ce to suna da wata sakan, bari su sa a kawo. So aka kawo, muka jira aka kawo mota, sai na ce ina da wani aboki a aka kawo mota, sai na ce ina da wani aboki a Hotoro. Sai muka je wurin shi, muka yi wajen mun je ma ba mu same shi ba. Sai ɗayan ya ce bari ya sallah, sai ban mun makullin mota. To already abun nan kuma ok, sai ban makullin mota a hannuna. Ni kuma sai na ce bari in hau motar, sai na fita da shi. Daga nan kawai sai na tafi da shi.
Yanzu wancan dama tare kuke da shi?
Eh, na san shi sosai.
A shi dama haka kuka shirya don planning ɗin ka gudu da motar?
Mun shirya kan shi.
Ok. So bayan nan ba wannan bare bari karo na farko. Wace dabara ne kake yi wajen bada wannan kuɗaɗe? Wajen shirye-shiryen kuɗi da kake na omo, ɗan ba mu yaya kake yi ne?
Eh, yawanci Eh, akwai omo da nake siye guda uku sai in sa su a envelope.
Eh, ka ɗan bada bayanin. Ai
Sai in sa su a envelope haka.
A envelope sai ka yi su kamar kuɗi.
Sai in tighten ɗin su.
To addu'o'i ne, dan an ce mun kai mai addu'a ne sosai. Addu'o'i kake yi ne ko ya kake yi? Ko kana da wani sihiri ne wanda in ka ba mutum omo zai ɗauka daloli ne ka bashi shikenan?
To dai ba abin da ba yiwuwa ranka ya daɗe.
Eh, to ya kake, zaka dan ba mu labari ne dan jama'a su sani.
A jaka nake sa su kawai sai in
Tunda kaga yanzu Allah ne ya kama ka ko? Yau to tunda ta faru ta faru. Ya kake yi?
Eh, haka nake sai in tighten ɗinsu kamar guda shida ko bakwai.
Eh, sai ka dan ba mu labari da kanka, ni na Eh.
Sai in sa su a jaka. Sai mu je ko mu tare keke mu hau drop, sai mu je sai mu ba mai shi harkan mota.
Eh. Mai harkan mota.
Eh,
Ya ajiye muku, zai ɗauka kamar kuɗi Sai je.
ne. Sai ya sa a motar su.
To ita wannan motar ga ta ba ma kalar ta ba kenan. Ya kai?
Eh, kamar dai yadda na ce maka mun je da wanda su masu motar suka
A ka faɗi yadda kai ne, ya aka kalar ta ta canza?
Eh, akwai mai yin fenti.
Ok, shi dama mai yin fentin naka ne dama shi ya san cewa kawai.
Namu ne, muna tare da shi.
A shi ma ɓarawon motar ne?
Eh, yana fenti na harkan mota shi ma.
A ba wai harkar mota ba, ka san kalma ɗaya zuwa biyu. Shin kaga kai yanzu ai dai mu abin da muka sani kamu na farko da muka yi maka hidimar mota ce, ko ba haka bane? Akalla daga shekarunka nawa kana wannan sana'a ta zamba cikin aminci da satan mota?
Gaskiya ba zan wuce shekara 3 zuwa 4 ba gaba ɗaya.
A'a,
Ai da farkon kes ɗin.
A'a, ba wai kar farkon kes ba, ai akwai wanda kai ka tuba ko?
A ai shi ɗin ne dai da karaya na samu jinyar da na yi zuwa tsawon daga shekara ɗaya.
Da kai jinya ce dai ta sanya ka ɗan ba.
Sai na zauna,
To bayan ka ɗan ji ka ɗan samu sauƙi shine ka farfaɗo.
Na fito ban da kuɗi shine na zauna.
Sai ka ɗan abin ka. Sai ka nemi inda za ka ɗan maƙale.
Gaskiya.
To kamar motoci nawa ka yi ɗiba cikin wannan shekarun?
Eh, ai recover.
Ko ba su irguwa?
Gaskiya na ɗan manta gaskiya.
Suna da ɗan yawa. Wanda za ka ɗan iya tunawa za su kai kamar guda nawa, aƙalla 20 ko 50?
A ba su da yawa. 10 ne gaba ɗaya wanda aka yi recover ɗinsu gaba ɗaya nan.
10. To kaga misali in an iya samun kamar motoci 10 a hannunka. Mutane da ka jefa so nawa kana zuwa gidan yari?
Eh to, lalura dai takan fito da ni, amma yawanci ba na gama rashin lafiya ne yake kama ni a gidan.
Ok, sai a yi.
Sai a ce to za a
Ko dai kamar yadda mutane suke maka laƙabi da mai sihiri. Ko shi sanya kake ɗan samu ka fita?
Lalura ce saboda ina da asma haka da kuma irin hawan jini haka wani lokaci ina ta san mu su shine kawai.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, ya muna bayani yadda suka yi nasarar cafke shi da kuma tuhume-tuhumen da ake mashi wannan mai suna Abubakar Bala da kuma yadda za su yi da shi bayan sun gama bincikensu.
A kamar yadda kuke gani, wannan wani Mashahurin ɓarawon mota ne wanda ya shahara wajen zamba da kuma ita kanta ma satan motar, wanda shi idan ya zo yakan zo ya zo da wata nau'i na cuta, ko dai ya zo da wani yaro ya bar shi a wurin, ko ya zo da wata jaka ta kuɗi wanda ba kuɗi ba ne ba a ciki, sai dai ya jera omo omo a cikinsu, za ka ɗauka kuɗi ne, wanda sai ka tafi ka ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya jefa al'umma da yawa cikin masifa. An sha kama shi, ba wannan ba ne ba kamu na farko, ba wannan ba ne na biyu, ba wannan bane na uku, ba wannan motar bace ba ta farko ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta 10. An sha kama shi kuma an kai shi kotu. Bayan kai shi kotu ya je gidan yari ya fito, ya ƙara zuwa gidan yari ya fito, gashi kuma yau Allah ya sanya bayan wani ta'addanci da na wannan mota wadda za ga mota ainihi ba ma kalar tafi kenan, ash kalo ce ya je mata fenti ya canza ta. So Allah ya ba mu nasara, muka je yana cikin hotel muka nannaɗo shi muka kawo shi. Ta Allah kamar da kuke gani, bayan kammala bincike shi ma za mu yi abin da doka ta tanada, ma'ana za mu yi sajin ɗin shi zuwa kotu.
To wallahi al'umma, kuma abin da muke magana a kai, ku masu sana'o'i yanzu ku kiyaye, ku kuma waɗanda kuke zaune gari banza ya kasance cewa wani sai yana da sana'a shi, ku zo ku yi ƙoƙari ku sai da za ku zambace shi, ku cuce shi, ku karya shi. Irin wannan abun ba sana'a ba ce. Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Muna godiya yadda kuke bibiyan mu. Wasu miyagu masu bibiyan mu, duk waɗannan mashin da kuke gani ba fa gurin sai da mashin ba ne. Wasu miyagu ne waɗanda aka samu waɗanda sun ƙware har irin su suka ga recruiting ɗin yara, suka koya musu yadda za su yi satan mashin. Yanzu ku duba kuɗin mashinan nan, mutum ɗaya fa ya saci mashinan nan, mashin aƙalla kusan 20 zuwa 30. Yadda suke yi shine suna renon ƙananan yara da suka sato mashinan, sai su je kuma su sayar ma mutane da arha. Za ga duk yawanci mashinan da ake sacewa, wannan wanda zan saka muku mai suna Nura Ibrahim yana ɗaya daga cikin babba, ko in ce oga masu satan mashina a ko'ina. Yanzu waɗannan mashinan su suka sace su. To mun fara zanta da Nura Ibrahim wanda yake satan mashin ɗin, ya muna bayani yadda suke yi.
Ana zargina da na sai mashin ɗin sata.
Eh, ka sai mashin ɗin sata, amma ai ba maganan mashin ɗin sata ba ne.
Yasa.
Ana magana ne na yara da kake da su wa'inda kake kusan mu ce kun yi training nasu, suna shiga ko ina da ina, lungu da saƙo a cikin wannan jiha tamu domin su kwato mashinan jama'a su kawo muku. Me za ka ce dangane da wannan zargi da aka daura maka?
Eh, wannan maganan yaran nan yaran mu ne, mun san su.
Yaran ku ne?
Mun san su.
Kun san su. Su suke shiga lungu da saƙo Su kawo muku mashina.
su kawo mana.
Kamar akalla mashin ya kai guda 100 nawa wanda suka kawo muku?
Eh to, duk dai mashin ɗin da aka kawo mana dai ga su nan anan. Ni ma gaskiya ban san yawan su ba.
Wanda kai kanka baka iya yawansu, amma ɗazun da muna tambayar ka, ka ce mana akalla ma in aka zurfafa bincike za a iya samun mashina sama da 100.
A wajen su ba, sakamakon.
To kamar nawa ne kake sakamakon me?
Sakamakon in suka akwai lokacin da za su kawo, in ba mu da kuɗi za su tafi da kayan su.
Ok. Kamar in suka kawo muku mashin, nawa ne kuke siye?
Muna siya 200, 300, 250, ya danganta.
Ya danganci kyan mashin.
Yasa.
To ku takardu kuke zuwa ku mishi ne?
Ba ma yin takarda, a haka muke sai.
A kuke neman jama'a ku saida musu. Sauƙin ne zai sanya jama'a su ma siya a hannunku.
Eh, a wasu muna gaya musu cewa za a kawo takarda.
Eh to, amma kuma akwai takardu da aka samu wanda kuke yi.
Eh, wannan takardan wanda a lokacin daga ƙarshe-ƙarshe wani daga Eh, bayan Yawwa, da
Ok, bayan kun kun ɗan gawurta. sai ya sanya kuka yi takardu naku.
Daga ƙarshe-ƙarshe ne mana samu wani ya ce min yana yin takarda.
Ok, yana yin takarda. So daga takardun kuke amfani sai ku zo sai ku sai da wannan mashin ɗin.
Yasa.
Kuna bayan kun gawurta ne sai kuka yi takardu naku wanda kuke yin takardun mashin ɗin ku sai da ki su kenan.
Daga ƙarshe-ƙarshe ne akwai waɗanda mun ban musu kaman ƙarshe, ka san kuka yi ciniki da mutum zaka ban mai wani abu sai ya kawo ma takarda, ka bashi takarda zaka karɓa. To daga ƙarshe-ƙarshe bayan ma mun an gama ana kan nema na kenan, shine sai ya ce min yana takardu, yana ya san hanyar da za a yi takarda. Shine sai na ce mai to yanzu yanda za a yi, tunda muna da ƴan ƙananun kuɗi, ya rubuto min takarda in kai in karɓi kuɗin.
To babu komai. Kamar yanzu akalla mashina nawa ne aka samu a wurinka?
Mashina kamar zai su kai 10.
Wanda kai aka samu a hannunka?
A hannunmu, eh.
To shi kuma wanda yake siyan mashin ɗin ko wanda suke lalata mashin ɗin shi an ma mashi laƙabi da suna Depot, Khalifa Depot, ai ya ci sunan shi Depot. To shi ma ya mana bayani ta yadda suke da mashinan da kuma yadda suke sayarwa idan sun saya, ba mashina kawai ba har da keke napep.
Ni ɗan gwangwan ne.
Ɗan gwangwan ko ɗan cuwa-cuwa?
Har da keke napep.
Ni ɗan gwangwan ne.
Ɗan gwangwan ko ɗan cuwa-cuwa?
Cuwa-cuwa.
Ai wato an gwara ka faɗi da kyau. Ɗan gwangwan yanzu ai akwai wanda suke sana'a su ta gwangwan. Mun san suna sana'a su da kyau, akwai wanda kuma mun san ba sa yi da kyau. Yawwa. Ɗan cuwa-cuwa ne kai? To depot, gashi an dafa maka mashina da yawa, mun samu mashina da yawa a hannunka. Ya kake samun mashinan nan?
Wanda yake kawo mun Nura.
Shi Nura in ya kawo maka kaman guda nawa za su kai, kaman guda nawa?
Guda uku.
Guda uku. Nawa ne kake siye?
A kowace na siya 300. A kowace na siya 200.
To amma muna da labarin cewa wayannan yara da suke kilik kilik da kuke da su gang gang na masu satan mashinan nan a wannan jiha ta, mun samu cewa yaran ku ne.
Yaran mu ne.
Yaran ku ne. Kuma akwai lokacin da sukan ma bar wajen Nura su tsallake shi, duk da Nura shine mai gidanka, za su tsallake Nura su zo su kawo maka mashina domin ka siya. Wannan haka yake?
Eh, an kawo min so ɗaya wacce ya gudu da ita.
Ok, wanda daga baya ya gudu da ita.
Eh.
To kamar keke fa, ga su TVS nan, ga su wane ne?
Guda biyu.
Nawa ne kake sayan TVS?
300,000.
300,000. TVS yanzu za ta iya kai miliyan nawa?
Za ta kai miliyan 4.
Miliyan 4 ko miliyan 5. TVS kai sai ka saya ta 300,000. Ka saida ta nawa?
300 ta farko aka kawo na siya 300, muka sai da ita 340.
Ok, su ma mostly wanda kuke saida ma ɓarayin ne.
Eh.
Ok, to babu komai.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna. Ya muna cikakken bayani ta yadda suka yi nasarar cafke waɗannan ɓarayin mashinan da kuma yadda za su da su bayan sun gama bincike.
A kamar yadda kuke gani a tattare da ni, wasu bayin Allah ne wanda su ma sun shahara a satan mashina da siyan mashina, domin a suna da kilik-kilik irin na yara wanda ke zuwa su ɗauko mashina, in suka samo su suna zaune za su kawo musu, su ne wanda za su yi linking ɗinsu da waɗanda za su saida mawa ko kuma su su siya a hannunsu domin su je su saida. Kowa ya san irin jajircewa da wannan runduna tamu ta 'yan sanda a ƙarƙashin Rabiu Muhammad PSC, wanda mutum ne tun daga zuwan shi ya sanya doka ta ba bacci ga ɗan sanda. Dare da rana jami'anmu suna idonsu a buɗe yake domin su tabbatar da cewa al'ummar jihar Kaduna sun yi baccin su lafiya. A yayin da al'umma suke yunƙuri su baccin su lafiya, wayannan mutane ba sa bari domin su tabbatar da cewa mutane sun yi bacci. Wannan ya sanya a babban sashe namu na bincike a kama mashina da satan motoci, wato anti-car theft, a ƙarƙashin jagorancin shi OC da ke wurin da kuma shi a kwamanda na wanda ke bin wannan, wato ASP Usman. Wannan ya sanya aka samu nasara ƙwato waɗannan mashinan da kuke ganin su tun daga nan in kuka haska su ne ga su nan, aƙalla mashin ne sun kusa guda 15 zuwa 20 wanda mun same su ne a hannun waɗannan bayin Allah. Ga kekuna nan kuna gani, su ma wannan kekuna kusan duk mun same su ne a hannun waɗannan bayin Allah. Insha Allah bayan kammala bincike, kamar yadda kuke gani, ku diba irin waɗannan abubuwa. In kuka kula mashina ne, dibi kekuna, dibi mashina al'umma waɗanda su waɗannan ba su damu da cewa ya Allah an kashe mutum ne ko ba a kashe shi ba aka ɗauko shi. Abin da suka damu da shi shine ya za a kawo musu mashin. Kun taɓa tambayar ko mutum nawa aka kashe? Yanzu za ku iya faɗin ko mutum nawa suka mutu a sanadiyar ku? Ba ku sani ba? To babu komai insha Allah.
To al'umma dai babban bayanin da za mu yi shine duk wanda ya san an ɗauke mashi mashin a wannan tsayin lokacin zai iya garzayawa hedikwatar hukumar 'yan sanda da ke nan jihar Kaduna domin ya bincika in akwai mashin ɗin shi ya zo ya ɗauka. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu. Ko ta duka. To al'umma, wannan gudumar da kuke gani ba fa guduma ba ce ta dukan ƙarfe ko ta dukan itace ko ta dukan wani abu.
Wasu miyagu ne suke amfani da ita su bugi mutum kamar da kuke ganin su, kuma su karɓe mashi mashin, ko su yi amfani da kebul su shaƙe shi su ƙwace mashi mashin. Idan za ku tuna kwanakin baya, masu bibiya ta, na kawo muku labarai yadda ake yin ƙwace keke napep da mashina. To Allah ya sa sun shiga hannu da su da suke ƙwace mashin ɗin da kuma wanda yake sayan mashin ɗin. Za ku ji yadda muka zanta da su.
Ranka shi daɗe, mu dai muna ansan mashina. Kuma an san mashinan nan ni direba ne daga cikinsu. Idan an anshi mashin ni ke tukawa ina kaiwa inda ake ansan mashin ake
Da me ake ansan mashin ɗin?
Eh, akwai ni Siraɗatu, akwai Ibrahim, akwai Baballe. Baballe shi ke ɗauko mai mashin yake zuwa, idan ya mai abin da zai mashi ni kuma zan ɗauki ƙarfe.
Ai in ka ce me za me ake yi?
Idan ya zo buga mashi guduma ni kuma zan ɗauki ƙarfe. Eh, ni kuma zan ɗauki ƙarfe in kai ma bayan magashi nan kusa da mu.
A ina ake buga wa mutum wannan gudumai?
Eh, yana buga mashi a ko ina, amma buga mashi aka.
An fi buga mashi kaman a ina? Nuna da hannunka mana.
Kamar aka haka.
Aka haka ko nai?
Kana.
Nan dai ko daidai wajen inda mutum dole tunanin shi ya tafi. To kaman mutane da yawa sun mutu, za ka iya irga kaman ko mutum nawa ne suka mutu yanzu haka wanda kai ka san da su?
Gaskiya ni ban san mutum ɗaya daga ciki wanda ya mutu ba, saboda duk wanda aka an san mashin Allah ya taimake su sun zo nan guraren, wasu sun anshi mashin ɗinsu, wasu kuma bayan mu ya riga sai da mashin ɗin.
Tafiya kawai kuke yi. Eh to amma misali da yawan su wasu za ku buga musu ku tafi. Tsayawa kuke yi ku tabbatar da cewa sun mutu ko ba su mutu ba? Ko kawai in dai kuka buga ku rayu ko kawai ku ɗauki mashin ɗin?
Gaskiya ne ranka shi daɗe.
Sunana Ibrahim Abubakar. Da ni nake so nake zuwa unguwa na duba, an je an duba unguwa da rana za ta yi aiki, zan je in duba sai unguwa da daddare. In na tsaya sannan ina da waya a hannu, ina da waya a hannu za su je su ɗauko mai mashin, su ɗauko mai mashin, shi baban da guduma zai sa ta a nan wurin. Ya sa ta a nan wurin, za su shiga layin kamar dai junction ɗin layi haka, zan tsaya a layin, za su shiga layin sai su fito da mashin, da sun shiga zan hau wani mashin ɗin ba sai in wuce.
Da wani area da wani area ne kuka fi?
Eh, domin Allah mun yi aiki a nan hanyar ɗan Bushiya.
Hanyar ɗan Bushiya daidai kan?
A hanyar wannan hanyar sabon titin da ke zuwa na Fanabi.
Ok, sabon ɗan lungun nan ko?
Eh, mun yi aiki.
Yakowa.
Eh, mun yi aiki ɗaya a nan wajen.
Akwai wani lungu ma inda aka taɓa buga ma mashin wani mai mashin roba roba.
A ba mu aiki, ba mu taɓa aiki roba roba ba. Sai ɗan a tsaba. Yawa, ta zan Yakorot sai nan wajen wannan Indomi.
To kukan je ku bar ma garin har ku je cin kasuwanni wasu garuruwa. Ya kuke in ka je wurin da ba ku sani To babu komai.
ba? Ba ma zuwa kasuwar ƙauye.
Shi wannan bawan Allah da kuke gani shine shugaban barayi, kusan mashahurin barawo da aka fi sani a wannan gari, wanda ya shahara wajen sayan mashina ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. An kama shi so da yawa, an kai shi kotu, ya je gidan yari ya fito, ya je gidan yari ya fito, wanda kuma gashi a har yanzu ya zo ya haɗu da su mai guduma, ana kashe al'umma, ana ɗauko mashina ana kawo mishi. Shekara ka nawa kana wannan sana'a?
Shekara na 2.
A? Shekara nawa?
Wancan lokacin bayanin da ya
A wancan bayani, ai abin da nake maka magana, wancan bayani na kaman farko ne, ita sana'a kanta shekara a'a.
Eh, da na daina.
Eh to ai misali tsaya ka ji mana. Ina maka magana cewa da shekarun da kai wa incan kana yi da inu zuwa yanzu, ai da can ka tuba, ko ba haka ba ne ba? Kamar yadda ya ce da ya tuba. Shekarun ka nawa da can kana yi kafin ka tuba?
Zan kai kamar shekara 2.
Shekara 2. Sai ka zo ka jona bayan ka tuba shekara nawa kai?
Na fi shekara 5 ba na yi, in ba wannan lokacin da Allah ya zo ya ƙara haɗa da su tsotsayin na Eh, kuma
Su mai guduma? to amma ina zuwa mana. Duk abu mai sauƙi ne. So nawa ana kai ka kotu?
An kai ni kotu sau 2.
So nawa kana zuwa gidan yari?
Sau 2.
Ka fito, kuma gashi yanzu ka fito ka haɗu da su mai guduma. Mutane nawa suka rasa rayuwarsu sanadiyar ka?
A ni ba su taɓa kashe wani sun kama mashi.
A to kana tambaye su ne?
Okay, a.
Kana tambaye sun kashe ko ba su kashe ba? Ba yanzu kake suke ji sun ce in suka buga wa mutum guduma ba ruwansu ba ya mutu ko bai mutu ba? Ba gaban ka yanzu iyayen wasu suka ɗan ya mutu ba? Kuma an kawo maka mashin ɗin ka siya? Shine nake tambayar ka. Kamar mutane nawa ne suka mutu sanadiyar ka?
Ya ban sani ba.
Baka san iyaka ba. To Allah ya kiyaye.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, shi ma ya muna cikakken bayani ta yadda suka kama su da kuma yadda za su yi da su.
Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani a har kullum Mukan fito mu yi baje koli na wasu nau'i'ika wanda suka danganci laifuffuka da al'umma ke aikatawa da kuma a yanayi na yanayin yadda al'ummarmu suka samu kansu a ciki na rashin tausayi da rashin imani. A wannan ya sanya a yau Allah ya bamu nasara a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, wanda babban sashe namu mai binciken laifuffuka wanda ya danganci a satan motoci da mashina da daba da duk wani manya-manyan nau'i na ta'addanci wanda muke ce ma D11, wato anti-car theft, da ke jihar Kaduna nan CID. Akwai wasu bayin Allah waɗanda in mutane ba za su manta ba, waɗannan mutane sun daɗe suna yawo a cikin garin Kaduna, sun kashe mutane da yawa, sun raunata mutane da yawa, sun jefa mutane cikin yanayi na hauka wanda wasu ma a yanzu haka ba su san inda rayuwarsu yake ba. A waɗannan mutane, in kuka duba nan hannuna za ku ga guduma ce. Ita wannan gudumai ko ƙusa ka buga, in dai ba irin wannan ƙusan nan wadda ake ce ma concrete nail ba, ba za ka iya ba, duk ƙusar da ka buga sai ta karye, ballantana kan ɗan adam. Haka zalika idan kuka dubi wannan, ita ma guduma ce. To wannan mai guduma mun daɗe muna neman shi, mutane sun daɗe suna kawo mana koke-koke, mun daɗe muna neman shi, sai wannan lokaci Allah ya bamu nasara. Dama can mun kama ɗaya daga cikinsu wanda a yanzu haka yana nan gidan yari, sauran kuma da muka bazama neman su kuma Allah ya bamu nasara muka kama su. Wannan kebul ne wanda suke sa wa mutum a wuya su shaƙare shi, in suka shaƙare shi wanda mutumin nan ba zai taɓa yin rayuwa ba, yakan yi wahala, sai sun tabbatar da numfashin shi ya daina amfani, sannan sake shi su ɗauki mashin ɗin shi su gudu.
To kullum kiran mu ga al'umma, musamman matasa, ku nemi sana'i wadda za ku ci halal ɗinku, ba wai ku riƙa amfani da ƙarfin da kuke da shi ba kuna cutar da mutane, kuna musu abin da bai dace ba. Daga ƙarshe dai DSP Mansur Hassan ya ce idan suka kammala bincike za su tura su gaban kotu. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa. To masu bibiyan mu kamar da aka saba, yanzu waɗannan mutanen da kuke gani kusan mutum uku zuwa huɗu masu laifuka ne waɗanda ake zargin su da sai da ƙwayoyi da kisa da dai sauran abubuwan da ba su dace ba. Cikin su ma kamar da kuke ganin su akwai ma 'yan biyu, cikin su ma an kashe guda ɗaya da ya je fashi da makami. Abubuwan ma da suke abin ya yawa. Mun samu nasarar zantawa da su a inda suka mana bayanin irin laifukan da suke yi da kuma abubuwan da suke yi.
Menene sunanka?
Abubakar.
Kana cikin wannan group ɗin na 'yan fashi da makami da muka kama da wannan?
Eh, ina ciki. So, ni dai wannan shine zuwa na na biyu a Zaria.
Na farko me ka je ka kai?
Eh, idan na saye ta daga Abuja sai in taho da ita Zaria.
Mota nawa kake siye?
A ina sayan kaman ta 60,000, 70,000 haka, sai in taho da ita Zaria.
Mece ce kake siye?
Ice ce.
Ice, ƙwaya ice.
Eh.
In ka zo da ita ka kan saida ta nawa?
In na zo da ita sai in ƙuƙƙulla ta.
Ka sassaida ga mutanen Zaria.
Eh, mai
Domin kai mutum ainihin ka ɗan Zaria ne?
A ni ɗan Katsina State ne.
To kuma shine sai ka zo Zaria ka lalata su? Dole. Me sunanka?
Na Umar Abubakar, sir.
Umar Abubakar, gashi kai an kamo ka, kai ma kusan kai ne ma leader, second in command, tun da shi wancan second ɗin duk da kuna ta dragging. Kai da Hassan, wannan ya ce wannan shine oga, wannan ya ce shine oga. Me za ka ce gashi yau ga ka ga hannunmu?
Gaskiya sir, ni kuskure ni role ɗin da nake playing a wannan shine in an san shiga an sa na biyu kenan da aka je da ni.
In an shiga me?
An shiga an ɗauki kayan mutane.
Eh, kamar me?
Wani laptop da waya.
Eh.
Mota ne ni aka bani, amma ni ba.
Sauran kayan irin su laptop da waya kai ba, kai ka fi shi special, ka fi kwarewa wajen harkar tuƙi domin ka tabbatar da cewa ka kau da motar daga inda take. Eh?
Yes sir.
To da ina da ina ka kai motocin?
Da motar da na ɗauka, aka ɗauka aka bani, na kai ta Sokoto.
Ta biyu?
Sokoto, sir.
Duk Sokoto kake kaiwa?
Yes sir.
Kamar yadda muke faɗi daga baya kenan. To kai da Hassan wane ne babba?
Ni Yaro ne a gare shi saboda ni ban shiga cikin gida kuma ni direba ne.
To bindiga fa, bindigun ku nawa?
Ban taɓa aiki da bindiga.
Eh to kamar ai ko ba kai ba, ku bindigun ku nawa?
Ban taɓa ganin shi da bindiga ba sai dai wuƙa.
Sai dai wuƙa da wannan. Ok, babu komai. Hassan, da ka a wurin mu bayan wancan karan mun neme ka, mun neme ka. Bayan mun taɓa ka a Zaria, mun taɓa kama ka a Abuja. Gashi yau kuma Allah ya bamu nasara mun kama ka. Ka taɓa zuwa gidan yari? Ka je to gidan yarin da ka je bai sa ka tuba ba? Akwai Usainin ka da aka harbe shi. Ko? A ina aka harbe shi? Wane gari? A Abuja? Wajen me? Wajen fashi da makami? Aka kashe shi? Wannan abin kai bai sanya kai wannan abin bai sanya ka ga cewa ya kamata ka tuba ba?
Sai ya kamata in tuba sa.
To da aka kashe yayanka gashi an ka kai ma lokacin ai ka tafi da harbi, ina bindigun da aka yi harbi da ku?
Yaron ka daɗe ban taɓa aiki da bindiga ba.
To su ina bindigogin su da suke harbi da su?
Shi ma bai da bindiga sa.
Su ai ƴan uwan shi ne na wancan clique ɗin ke da bindiga kenan.
Eh ranka daɗe, ni ban taɓa yin ma aiki da wasu kilif ba in ba tare da shi ba. Amma shi ma wancan wanda suke tare da su ba su da bindiga.
Ok. To babu kuma insha Allah bincike ne zai tabbatar mana da haka. Eh. To kai fa mai wuƙa?
Sunana Ahmad.
Malam Ahmad. Eh mun samu sharɓa-sharɓan wuƙaƙe a wurinka. Eh, an ce kai ne ke yanka in abin ya gagara.
A yallaɓai, ba yanka nake da shi ba, razana mutum nake da shi.
A to wani razana idan mutum bai baka ba fa?
Ai an ka jima mutum da ciwo ai abin kuma ya yawa.
Eh to ai misali in bai baka ba, tunda ba mu taɓa ganin inda aka ciro wuƙa sharɓeɓiya aka kawo mutum za a sare shi ya ƙi badawa kuma aka bar shi ya tafi ba.
Haka ne.
Duk tafiyar da ake sai an yanka shi ake wannan.
Haka ne.
To daga su ne DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, su ne suka yi nasarar cafke waɗannan waɗanda ake zargi da waɗannan laifukan daban-daban. Shi ma ya muna ƙarin bayani yadda suka yi nasarar kama su da kuma yadda za su yi da su.
Wannan wani syndicate ne na 'yan fashi da makami wanda suka addabi yankin Zaria da kuma yanki-yankin da ya danganci Giwa, ya danganci zuwa har nan cikin garin Kaduna, ya gangara zuwa Abuja. Wayannan bayan Allah da kuke gani muna da tarihin su, mun daɗe muna neman su, mun shiga mun fita don mu tabbatar da cewa mun kama su. Sai yanzu Allah ya ba mu nasara wanda muka kama kusan group ɗin, wanda ba mu kama bai wuce mutum ɗaya ba. Wanda shi ma a yanzu haka ina tabbatar muku nan da kwana 2 zan kira ku domin ku tabbatar da irin kama shi da nasarar kama shi da muka yi. A kamar da kuke gani shi wannan, me sunanka?
Abubakar.
Abubakar, kusan duk ƙwayar da take yako a wannan yanki shi yake supplying nata. Baya ga nan yana cikin wannan group da suke wannan fashi da makami wanda sun daɗe suna yi, kuma har Allah ya bamu nasara muka kama su. Wannan shi ma ba karo na farko ba kenan da aka taɓa kama shi wanda muka gurfanar da shi a gaban kuliya, kuma da ya fito madadin ya bari sai ya ci gaba. Daga kanka. Bayan nan ya shahara wajen fashi makami, a anshi kayan mutum, a saka mai wuƙa ko a yanka shi ko a wani abin da a ɗauki mota. Motocin da suka ƙwata daga Abuja da nan cikin gari su kai su zuwa Sokoto, su kai su zuwa ina ne, wanda a yanzu haka jami'anmu na 'yan sanda suna can sun bazama cikin wannan garuruwa da duk muka tura domin mu tabbatar da cewa mun ƙwato wa'innan motoci. Haka zalika wannan da kuke gani Hassan. Hassan su biyu ne. Sai ne shi, kai ne Hassan ko shi ne wancan? Husaini shi cikin wani lokaci da suka je suna fashi da makami suka samu arangama da jami'anmu. Allah ya ba jami'anmu nasara a wannan cikin rugun tsuru, ana harbe-harbe, ana tashe-tashe, harsashi ya samu yayan nashi, wanda a ƙarshe wannan sanadiyar shi ne sanadiyar mutuwar lokacin da ake wannan fashin. Shi kuma ya gudu, wanda Allah ya ba mu nasara. Haka zalika wannan a Cikin clique ɗinsu yake, wanda kusan shi mun samu sharɓeɓiyar wuƙa ma a lokaci wanda abubuwa suke aiki. A ba za mu ɓata lokaci a kansu ba, to babu komai dai. Insha Allah bayan kammala bincike za mu wannan su.
To al'umma, kullum bayanin da muke, a matsayinka na matashi bai kamata ka shiga abubuwan da ba su dace ba har ya kai a ce an tsane ka a cikin al'umma. Ya kamata ka nemi abin yi kamar sana'o'in da za su rufa maka asiri. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Yau za ku ga ga a Sab Multimedia ga kuma AGD. Mun samu wani bawan Allah, wato mai suna Raskwana. Akwai wani take in aka ce Raskwana, me ya ƙara?